Ba ma kuma goyon bayan Iran yanzu ta ci gaba da jefa missile nata yana shiga yankin Saudi Arabia. Amma wai in aka bi ta ɓarawo sai a bi ta me? Don me yasa Saudi Arabia ta san Isra'ila, ko in ce da uwar gijiyanta America, cewa mutane ne azzalumai, kuma za ta ba su mafaka? A fahimci al'amarin da kyau, me yasa za a ba su mafaka? Na wani dalili? Wani irin ƙawance ne da zai sa a duk lokacin da kuka gane cewa suna ta'addanci sai ku ce ku kun janye ƙawancen? Wannan ita ce gaskiyar magana. Saudi Arabia ba ta yi haka ba. Kuma tare da sanin ba sai Saudi Arabia, duk duniya kowa ya san gari irin Iran ko a ƙasa irin Iran ba yanda za a yi gama garin mutanenta a kashe musu ba su mai da martani ba balle a ce shugaba gaba ɗaya. Gaskiyar nan ɗaya ne, ƙa'idan albadi azlamu, wanda ya soma shine mafi zalunci. Don haka wannan ɓarnan da aka yi wa Iran yaudaran kai ne ga duk wani wanda ya bai wa Amerika mafaka, wai ya tsaya yana jira ko zai ce wa Iran kar ta taɓa su. A'a, wannan yaudaran kai ne. Yaudaran kai ne. A bari idan suka rama suka kashe Donald Trump sai a dawo a yi maganar sulhu. Ita ce gaskiyar magana. Amma yanzu babu babban matsala a duniya gabaki ɗaya. Babu babban matsala kamar Donald Trump. Wannan mutumin Allah ya bashi tsawon rayuwa, kuma rayuwar sai ta zama na banza. Domin dukkan action nashi zaka ga ba alheri ba ne ba. Ya jefa wani gilli, wani damuwa, ƙiyayya wa al'umman musulmai. Wannan abu ne sayanne ta fito ta bayyana a fili. Shi yasa daidai da matsalan da yake faruwa yanzu a Iran, ba matsala ce ta wai wani matsala ne da ana faɗa tsakanin Iran da maganar Isra'ila. Har mutum ya ce ai dama Iran ‘yan shi'a ne, a'a, yanzu ba maganar shi'a ake yi ba, magana ake na musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Ina fata an gane, a ajiye aƙida a gefe, gaba ne da ya shafi ma'ana addinai. Wannan ko ba komai faɗuwan Iran faɗuwan musulunci ne a idon kafiran duniya. Nasarar Iran nasara ne ko yaya za a yi nasarar musulunci ne a duniya. Don haka duk mai hankali a ajiye wancan matsalan a gefe, mu dawo mu fuskanci matsalan duniya. Kafiran duniya cincirindo suka yi da shirin ya za a yi su gaba musulunci. Wannan ita ce target nasu, ita ce niyyarsu. Do muna ganin a ce akwai hare-hare misali da aka taɓa su suna mai da martani. Sai a ce yanzu sun jefa sun kai missile nasu sun tura shi ya faɗi a yanki na Saudi Arabia. Gaskiya ne, Saudi Arabia, Makka da Madina ita ce mafi girman ƙasa a wajen duk musulmin duniya. Makka, Madina, ba mu da wani gari da ya fiye mana wannan. Amma ba haka yana nuna cewa da Makka da Madina mutanen da suke rayuwa a cikinta masumai ba ne ba. Wannan ba dalili ba ne. A garin Makkan nan fa aka kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da garin nashi ne, a nan aka haife shi. Inda Makka kowa da yake rayuwa a cikin Makka mutumin kirki ne, da bayan da za a yi a ce sun yi wa manzon Allah irin wannan walakanci. A cikin fa Makkan nan, wannan Makkan da ake magana a cikin ta fa Abu Jahal ya yi rayuwa. Abu Jahal fa wanda ayoyi da dama a Qur'ani an saukar ta dalilinsa. A garin Makkan nan fa Abu Lahab ya rayu da Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Don haka cewa wai Makka ba yanda za a yi a same ta da kuskure, wannan mummunan fahimta ne. Tunanin cewa ai su Saudi Arabia ko Makka ko Madina cewa wai komai akan daidai suke a wannan, in kai fahimci haka baka fahimci addini daidai ba. Saboda haka mu abun da muke faɗa, duk inda gaskiya yake a tsaya akan shi. Lallai ne babu wata alƙibla a duniya na musulmi da ya wuce Makka. Shi yasa kullum addu'anmu, fatanmu, Allah kar ya kawo wani masifa da fitina da za ta tinkare Makka ko ta tinkare Madina. Ba ma kuma goyon bayan Iran yanzu ta ci gaba da jefa missile nata yana shiga yankin Saudi Arabia. Amma wai in aka bi ta ɓarawo sai a bi ta me? Don me yasa Saudi Arabia ta san Isra'ila, ko in ce da uwar gijiyanta America, cewa mutane ne azzalumai, kuma za ta ba su mafaka? A fahimci al'amarin da kyau, me yasa za a ba su mafaka? Na wani dalili? Wani irin ƙawance ne da zai sa a duk lokacin da kuka gane cewa suna ta'addanci sai ku ce ku kun janye ƙawancen? Wannan ita ce gaskiyar magana. Saudi Arabia ba ta yi haka ba. Kuma tare da sanin ba sai Saudi Arabia, duk duniya kowa ya san gari irin Iran ko a ƙasa irin Iran ba yanda za a yi gama garin mutanenta a kashe musu Ba su mai da martani ba ma, balle a ce shugaba gaba ɗaya. Gaskiyar nan ɗaya ne, ƙa'idan albadi azlamu, wanda ya soma shine mafi zalunci. Don haka wannan ɓarnan da aka yi wa Iran yaudaran kai ne ga duk wani wanda ya bai wa Amerika mafaka, wai ya tsaya yana jira ko zai ce wa Iran kar ta taɓa su. A'a, wannan yaudaran kai ne. Yaudaran kai ne. A bari idan suka rama suka kashe Donald Trump, sai a dawo a yi maganar sulhu. Ita ce gaskiyar magana. Wato abun yana bani mamaki yayin da zan ga mutum musulmi a wannan kadiyar ko wannan matsalar bai damu da ita ba, ko yana sukar matsalar. To ka soki matsalar duka faranta ba Yahude ko ne. Duk fa matsalar da muke ciki har a cikin Najeriya nan akwai hannun Yahudawa a ciki ba. Bincike ya tabbatar wahalhalun da muke sha a Najeriya akwai hannunsu a ciki. Domin ba yanda za su yi su gitta alheri ya biyo bayan wannan. Yaya me abun farin ciki wai yau don an kashe wani ko an ce an kashe shugaba a Iran, kuma sai mu yi farin ciki yayin da mafi girman maƙiyinmu yana raye yana numfashi a duniya? Wallahi da Allah zai sa, ba fata ake yi ba, a ce Isra'ila da uwar gijiyanta za su yi nasarar shafe Iran, wallahi sun ci gaba da bibiyan sauran ƙasashen musulmai wallahi. Iran fa tana daga cikin ƙasashen da kafuran duniya suke tsoron taɓa musulmai saboda suna ga tana da makami. A kan idonmu muna sane, ba fa mutuwa muka yi ba, muna raye. Ita Isra'ila nan, ku duba kisan walakanci da suka yi wa Gaza. Duk wanda yake bibiyar rahotanni, me kasan Gaza suka yi musu? Falasɗin ba ƙaramin wahala suka sha ba, kai ba daɗewa ba, bara bara. Wani irin walakanci ne ba su yi wa ƙasan Falasɗin ba. Duk wasu ƙasashe na musulmai target nasu ya za su rusa ta. Daidai da Najeriya dai aka sa wa ido ake ta ƙirƙiran rikici, ake haɗa mu mu ya mu muna ta kashe juna. An fahimci ƙasar Najeriya akwai adadi na musulmai masu yawan gaske wanda idan aka yi sakaci gaba, yanzu alƙaluma ya nuna ana karatun addini, matasa suna karatu, kuma ana neman kuɗi. To alƙaluma ya nuna gaba Najeriya za ta iya zama daular musulunci. To ya za a yi a rikirkita mu? Shi yasa ko ga dukkan matsalolin ne yake faruwa. Ta yanda mu ya mu muna jin haushin juna, kuma sun fara cin nasara. Yanzu in ka zauna daidai da masallacin da kuke sallah, za ku ga limami yana jin haushin mamu, mamu suna jin haushin limami. Kuma ba gaira ba dalili. Makoci na jin haushin makoci. A kasuwa za ku gani makoci na jin haushin makoci, kwastoma na jin haushin wanda yake sayan kaya, mai sai da kaya na jin haushin kwastomansa. Wannan duka an jefa mana gaba da masifa. ‘Yan siyasa mu muna jin haushin su, su ma suna jin haushin mu. Ina fata an gane, wannan shine dasisan da Yahudawa suka dasa ta a cikin Najeriya.